Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da dawowa cikin Arewa S1 Python course, inda muke koyon yaren shirye-shiryen kwamfuta, wato Python, cikin harshen Hausa. Mini Project Series. A yau za mu creating din wani karamin project wanda wannan project din zai duba digit number kenan. Let's say misali a ce wani platform ka creating din, so wannan platform din yana duba misali a ce akwai inda ake sa number waya. To let's say bari ba da misali, muka ba da misali da number Najeriya. Idan ya sa nambobi ƙasa da 11 digit, so zai gaya mai wannan lambobin ba daidai ba ne. Very good. So mu fara. So kamar yadda kake gani, sai muka zo muka yi define din function din mu. So define, so function din mu, sai muka zo muka sa mai suna phone_checker. Very good. Sai muka sa open and close parenthesis, muka sa colon ɗin nan. So muna sa wannan, kasan zai ban mana indentation kamar yadda kake gani. Very good. Yana ban mana indentation, sai muka zo muka yi amfani da try. So kana ganin try ɗin nan, kasan za mu yi handling din error ne. Very good. Sai muka zo muka ce try, shi ma muka sa colon. So muna sa colon, shi ma dole zai ban mana indentation saboda shi ma yana da aikin da zai yi kenan. Very good. Sai muka zo muka yi creating din variable. So kamar da kake gani, variable din mu sai muka sa mai suna phone, sai muka ce equal to input. So kana ganin input ɗin nan, ka san cewa za mu karɓi bayanan user kenan. Very good. Sai muka ce shigar da lambar waya. Lambar wayar, sai muka sa misali shigar da number wayar Najeriya 11 digit. Very good. Sai muka zo sai muka yi amfani da if statement. So kamar da kake gani, sai muka ce if not phone. So a nan gurin menene phone? If not phone dot is digit. So wannan is digit din kamar function ne, kamar tambaya ce. Misali if not if phone dot is dot wannan. So kamar yadda kake gani, misali menene form ɗin nan? Wannan form din shine a nan gurin shine muka zo muka yi wannan variable din da muka karɓi user input din mu kenan. Sai muka yi amfani da if not if phones, wancan phone din kenan, dot is digit. So wannan kamar tambaya ne, is digit, idan sun yi daidai. Very good. Sai muka zo muka yi amfani da rex. So wannan rex din, sai muka ce rex value, dole dukkan character su zama digit kawai. Very good. So a nan gurin menene wannan rex din? So wannan shi rex din a Python, kamar misali idan ka zo za ka yi handling din error ne. So akwai error din da za ka creating din shi daban. So idan ka yi refreshing din memory ka a lecture mu ta error handling, za ka san muna da types of error guda uku ne. Muna da zero division error, muna da value error, sannan muna da file not found. So zero division shine wanda ba za ka iya rabawa da zero ba, and then value error, sai kuma file not found. So idan akwai lokacin da kuma akwai kuskuren da Python baya iya ganewa, misali user ya rubuta negative suku, ko kuma user ya rubuta pin mara tsawo digit. So wannan shine za ka yi amfani da rex, ko kuma misali user ya rubuta space a username, ko kuma user ya cire kuɗi fiye da balance. Let's say a wani app ne na misali, let's say app ɗin banki ne misali. So ire-iren waɗannan error ɗin Python ba iya gane su. To shi a nan ne ake amfani da rex. Very good. So sai muka ce rex value error, lambar waya dole ta zama 11 digit. Very good. So sai muka zo muka ce dole dukkan character su zama digit kawai. Very good. Sai muka zo muka ƙara amfani da if statement, sai muka ce kamar yadda kake gani ɗin nan, sai muka zo muka ce if length. So kana refreshing din memory ka, na san ka fahimci menene wannan length din. So wannan length din, idan baka manta ba, a type data mun yi bayanin shi, shine yake irgawa, kamar yana irga ne. So length ɗin nan, sai muka ɗauko me zai irga mana, sai muka ce irga mana wannan variable din. So wannan menene wannan variable din? Wannan variable din shine wannan input din, ma'ana abin da user zai sa kenan. So duk abin da user ya sa kenan ya irga shi. Very good. Sai muka yi amfani da wannan alama. So wannan alamar tana nufin not equal, not equal, ma'ana idan bai yi daidai da 11 ba. Very good. Sai muka sa colon. So muna sa colon, zai ban mana indentation kamar yadda kake gani, wannan space din kenan. Very good. Sai muka zo muka ƙara amfani da rex ɗin nan, value error kenan. Sai muka ce lambar waya dole ta zama 11 digit idan bai daidai da not equal to 11 kenan, in bai daidai da 11 ba. Very good. So sai muka zo muka ƙara amfani da kalmar print kamar yadda kake gani. Sai muka ce print lambar wayarka ta dace. Idan wancan condition din bai cika ba kenan, ai printing. Kaga in wancan condition din bai cika ba, to wannan condition din ta zama 11 kenan. Very good. Sai kawai a rubuta lambar wayar ta dace. Very good. Sai muka zo muka ƙara amfani da accept value error as e. Very good. So mutane da dama daman suna min wannan tambayar, misali accept value error as e. Very good. So me wannan e din yake nufi? So wannan e din, kamar yadda kake gani, wannan e din tana nufin misali akwai lokacin misali da zaka zo, idan ka zo misali, idan Python yayi catching din, ya kama error ɗinka, misali Misali, to yana nufin a aje wannan din a cikin variable mai suna e. So wannan e din variable ne, so zaka iya rubuta koma menene. Misali, wannan yana nufin kama kuskure, sanya bayanin kuskuren a cikin wani variable mai suna e. So wannan variable ne kawai e din nan. Very good. So and then sai muka zo muka kira asalin, kamar yadda kake gani, sai muka zo muka kira asalin wannan din mu kenan, function din mu kenan, muka ce phone.checker kamar yadda kake gani. So wannan shi zai printing din duka waɗannan coding din mu. Saboda me? Saboda duka waɗannan abubuwan suna ƙarƙashin wannan function din namu da muka yi creating. So kana sa wannan phone.checkers din nan, zai printing din programming ɗinka. Very good. So kamar da kake gani, let's say bari mu yi running din shi. Very good. So kamar da kake gani, gashi nan a terminal ya ce mana shigar da lambar wayan Najeriya, sai mu 11 digit. So let's say bari in zo in ce, let's say bari in sa number ta, misali 808 6642664 misali. So ina dannawa, kamar yadda kake gani, shi ya ce min lambar wayar ka ta dace. Very good. So let's say bari mu ƙara komawa daidai. So let's say bari mu ce wani, bari mu sa kawai wani number, misali 808 6 wannan. Let's say bari kawai mu sa bai kai ba, kamar yadda kake gani ɗin nan. Very good. So gashi nan da muka sa, sai ya ce kuskure, lambar wayar dole ta zama 11 digit. Very good. So wannan kenan. So abin da nake so ka fahimta a duk lokacin a waɗannan, abin da yasa nake yawan yin mini project, so domin ka dinga practical din abin da ka koya. So shi Python programming ba wai koye shi bane wannan din shi. So practical is depend da practical din da kake. Practical din da kake yi shine zai sa ka goge har ka iya creating din wani abu kai ma naka na kanka. And then daga ƙarshe, kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin samun